علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 22 ga watan Ramadan, dare na 23, wato dare mara, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan Maris, miladiyar ɗan Maryam a 2025. Muna cikin suratul Qiyama.
Na'am.
Mun kwana akan aya ta 23 a jiya, a inda ake ba mu bayani cewa a ranar alƙiyama fuskoki iri biyu ne, akwai fuskoki waɗanda za a gan su a cikin ni'ima, suna da alamun ni'ima da zaman su kore. Waɗannan fuskokin za su ga Ubangijinsu a cikin nutsuwa da sa mu ciki. Wasu fuskokin kuma ba haka suke ba. Waɗannan fuskoki su ne karatunmu zai tashi a kansu, fuska ta biyu, zuwa kuma inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda, Allah ya yi jagora.
Sai abin da za mu karanta da bayyana ya samu daidai, kuma ya kare mana sanmu daga aukawa da karanta abin da ba daidai ba da bayyana shi. Aya ta 24.
ووجوه يومئذ باسرة.
Na a wajen yawma idin basira. A ranar nan kuma akwai wasu fuskoki basira waɗanda suke iya tsarki, sun gintse, sun fuskokin sun yi kwanton wai abin da ba shi ya ba to za a ga fuskar shanu. Wasu fuskoki gaba ɗaya da ka kalli wasu ka tana cikin yanayi na damuwa, kuma damuwa da ta kai gaya. Aha.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
A ran nan da gudun an fa'ala da ya fa'ida, ran nan za ka fahimta ta ƙwarai cewa lallai wani babban al'amari ya lulluɓe ta, tana cikin musiba wadda ta kai gaya mai girma. A saboda babu abin da za ta yi, ba abin da ta iya, gaba ɗaya iyawa da komai suna ga Allah ta'ala. Kuma za ta tuno da dukkan abubuwan da suka ta afkuwa, da cewa gyara can, gyara nan, kakka yi can, dawo nan, ba a yi ba kan wasu dalilai wanda ita rayuwa ta same ta. Ana cikin haka, ana gobe-gobe sai ga ajali ya sauka, rayuwa ta koma ga gare ta. An tashi da abubuwa nan babu daɗi tare da su, akwai tashin hankali, musamman wanda ya tafi ma Allah, wato babu shi. Bisa aka kira mu yi ƙoƙari mu shirya tsakaninmu da Allah, mu shirya tsakaninmu da mutane ƴan uwanmu wanda akwai nauyinsu a kanmu, wasu haƙƙoƙinsu suke kanmu, mu yi ƙoƙari a warware kafin ranar. To da mutum ya ga haka abubuwa, ya tabbatar da cewa ya faɗa sai da yau da hali. To.
كلا إذا بلغت التراقي.
Na'am.
وقيل من راق.
Na'am.
وظن أنه الفراق.
Na'am.
والتفت الساق بالساق. إلى ربك يومئذ المساق.
Yayi. Kalla, ce a'a, idza balagat taraqi, wato idan ita rai ta kawo a karan karman ƙirji na mai ita, aw ruhul taraqi, ko kuma idan shi ruhin ya gangaro ya kawo a gaba, sannan ko ina babu inda shi ka motsi, ba inda ya ka motsa. Ƙasusuwan sun zama wasu kala, sun bar motsi, an daina rayuwa a cikinsu, ana ta korarta tun daga tako ake ta korarta tana tafiya. Duk inda an ka wuce, to shi na ya tashi aiki, har rayuwar ta kai a gaba. A wannan lokaci waɗanda suke kewaye da shi, kamar dai a tambaye su, wakila man raq, sai a ce to ina wani mai roƙiya ce, ina wani mai addu'a, mai tawada?
Ai ƙala man hadara sahiba, wanda yake da rayuwarsa ta kai abin da aka ce magargara. Manyar ke ina wanda zai mai addu'a ya mai tawada yanzu wa yashfi bi ruqyati, ya zama ya warkar da shi da wannan addu'a da zai a iltamisu lahu atibba, ku je a nemo likitoci waɗanda consultants, irin ƙwararrun nan gogaggu, a je a nemo su. Falam yughnu anhu min qada'illahi shay'a, a je a nemo su, sai a zo a duba wani haka shi nan yau dai mun rena hankalin shi, ya za a yi, a yi kaza, a yi kaza, a duba da kyau. Shi ma likita wanda aka gani ya sani ya bari, ko a ce a kawo shi asibiti, a gaggauto da shi, a ta yi emergency, a je a duba, a sa kowace na'ura aka sa, a ga numfashin akwai an gan shi sai a ce to bari a sa a jona mai wannan na'urar da take taimakawa a yi numfashi. Da masu mai jinya da shi mai jinya, shi gaba ɗaya a wannan yanayi bai san ina da ake ba. Su ma ƴan uwan majinyaci a wannan lokaci sun san lalle ɗan uwansu sai wani hali. Wakilin marra, ina wani wanda zai zo shi abin da zai yi don ya warke daga yanayin da yake. Sai a rasa. Ko an kawo an dawo da su, babu wanda ya iya wani, ba wani wanda zai hana kan abin da Allah ya riga ya hukunta akan wannan, ba wanda zai iya hana shi. Babu wanda zai iya hana shi. A nan ne mutane ya kamata wani wa'azi, ko a'a kake da mutum, daɗa mahaihinka ne, mahaifiyarka ce, mijinki ne, matarka ce, ubanka ne, ɗanka ne, wani abokinka ne, shugabanka ne, kowa yake, kawai sai kawai a gewaye, kowa sai ya koma ya tsugunne, alhali ba ya jin ba kashi yake ba, amma ga shi nan tsugunne, ya dahe kunci, ya yi tsugunne, yana kallon ƙasa kuma ba ita yake gani ba, babu abin da za a yi. Wani kawai sai ya samu ɗan abin yana tsatsagar ƙasa, kowa bai da abin da zai yi. Wannan wa'azi ne sosai. Falaula idza balagatil hulqum wa antum
حينئذ تنظرون.
Me yasa ku da kuke da ɗan uwa yana kwance gashi ya kai inda ya kai, me yasa ba za ku iya komar da rayuwar an sami sa ba ku iya mai san mai ta a cikin jikinsa saboda ya tashi? Don a wannan amsa ce, a wannan tambaya ce wanda babu amsa ta. Dai ana so a jawo hankalin wanda ake tambaya cewa yanzu an kai inda la haula wala quwwata illa billah, ba wani salo, ba wata dabara, duk gaba ɗayan su sai ga Allah. To kafin wannan rana shine ake ta kiran mu cewa mu zauna mu gyara tsakaninmu da Allah. Kowa ya san tsakanin ne da Allah, kowa ya san mai yin daidai ya san yana yin, wanda bai yin daidai ya san ba daidai ya kai, wanda an da wata hujja da ya gani ita a dalili ya san hujjar da aka gare shi, kuma ya san ba hujja ta ba, amma son rai da shedan sun yi mai katutu.
Sun yi mai ƙawanya, ba yadda za a yi ya ƙwatar kai ne daga wayan saboda ya zurfafa. Ba a yi ƙoƙari a kyautata al'amari kafin wannan lokaci ya zo. Wa zanna annahu al-firaq.
Na'am.
To a wannan lokaci a aiqana alladhi balagat ruhuhu taraqi annaha sa'atul firaq min ad-dunya wa min al-ahli wal mali wal walad. A daidai wannan lokaci shi wanda ya kai wannan yanayi ya tabbatar da cewa yanzu kam babu maganar tashi. Shi ya tabbatar da ba zai tashi daga wannan kwanci. Ya tabbata. Wanda rayuwa ta kawo a gaba, ta haro kan makoshi, duk jiki ne ko ina yana motsa, ko ina baya motsa, nan dai aka gan shi na ɗan buɗawa. Ya an kalli makoshi ne da gaba ne haka ɗaya gan shi na ɗan koshi, sai an jima fil fil fil. Wani ma daga lokacin ma bai iya koma kallon wannan mutum. Yanzu shi ke da shi kai ne ya san da kansa, ya san ɗan uwan nan nashi, ko baban shi, ko ɗan shi, ko mijinta, ko matar shi, ko a wani abokinsa, ko wani shugabansa, ya kai a wannan lokaci ya san babu wani abu, ta hiyar ke. Kuma shi wanda yake cikin wannan yanayi ya tabbatar da cewa ta hiyar ke. Wa zanna annahu al, ya tabbatar da cewa lalle tahiyar kenan. Sai ce mai
والتفت الساق بالساق.
Na'am. To, wal tabbatin saƙo bil saq. A wannan lokaci ƙwabri sun lauyi. Iltafata saƙo bi saƙi. Ƙahon sun lauyi. Inda nuzulil mautin, a lokacin da mutuwa ta sabka kan mutum. To, ma'ana kinaya ta ce a babu yadda zai ta yi kuma. Famatat rijlahu, ƙahon sun ƙare aiki saboda rayuwa ta hice su, an iza rayuwa an tafi da ita, ta bar wannan wuri, saboda haka su ga sunan matattu ne waɗannan ƙahon, kuma babu su, babu iya ɗauka ce balle ya tashi. Saƙahu a waɗannan ƙwabirin nashi sun riga sun tashi aiki, sun bushe, babu rayuwa a cikinsu, saboda haka babu yadda za a yi shi tashi. Walam tahmila, ba su iya ɗaukar su. Wa qad kana jawalan bainahu, ya zamo wato ba shi iya tsayuwa tare da su saboda ba su da rayuwa. Wannasu yajhizuna jasaduhu wal mala'ikatu yajhazuna ruha. A wannan lokaci rayuwar ta ƙare. ‘Yan uwa yanzu ta jikin suka yi, a je a ce a ɗauka, a je a yi wanka, a shishirya shi, a sa mai likafani, a ɗauka, a tafi a yi mai sallah, a yi mai kaza, a yi mai kaza, aka shi makabarta. Su ‘yan uwa da an ka bari, ɗiya da sauransu da sauransu, abin da an ka bar su da su za su yi ta ƙoƙari a shishirya. Su kuma mala'iku, wannan rayuwar da an ka cire daga cikin wannan jiki da an ka bar musu, su kuma za su je su ma su yi ta tanadinta, su kai ta inda za a kai ta, cewa su ga nasu aiki sun ƙare. Daga nan a ce to a dawo da ita. An kai shi makabarta, shi ne bayan an dawo da rayuwar sai a ce a tasai, akwai sauran aiki da bai gama, za a tambaye shi tambayoyi: man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka. A tambaye shi, in Allah ya mai gyaɗar dogo ji Bahaushe, sai ya ba da amsoshin. Allah ya sa.
Amin.
Idan kuma an samu jarabawa mai ƙarfi, sai ya kasa. In ya kasa kuma, matsala za ta al'amari ya lalace. Daga nan yan uwa sun baro da can sai aiki, kuma sun yi gida su ci gaba da kikkimtsa abubuwa, iyali ne da ya bari da dukiya da ya bari, ya za a yi. Wani ma inda an bai karewa inda sahe ne kayan ya kare ran wani bai baci, saboda shi wani abin da ya gani dama akwai abin da ya sani, shi ɗaya kuma ya sani, sai ya gaugawa ta ya so ya katanta da abubuwa, ya ta murƙusa su. Wani shi ya jare, wani shi tsakani da Allah, ni dai na san kaza kaza kaza, akwai kaza wuri na, akwai kaza wani wani da wani. Allah ya taimake shi, kuma bai taimake shi ba sai ya ga cewa ya samu sa'a, kowa bai sani ba sai shi. Saboda haka sai ya tambaye abubuwa, bai san Allah ya sani. Shi da an ƙare da wannan labari, wal tabbatin saƙo da saƙ, an ƙare, babu sauran tahiya. Duk inda zai tahiya gama tahiya. Duk inda an ka rubuta a rayuwa sai ya zo ya gama zuwa ne a wannan lokaci, don haka babu sauran tahiya. Ko tako guda bai rage ne zai ɗauka ya aza ƙafa shi dai ana da babu ko tako, sun ƙare gaba ɗaya. Magana ta yanke, ba wata kalma da ta saura da an ka rubuta zai hurta bai hurta ta babu ba, an goge bakin bayan zuwan magana, babu abin da zai sai ce
إلى ربك يومئذ المساق.
Na'am, ila rabbika yawma idhin al-masaq. Zuwa ga Ubangijinka ne kai mai karatu ko mai sauraron karatu a ran nan almasaq. Wato shine korawa, tafiya take ga Allah ne za a koma. Khaliqa shine wanda ya halicce ka. Tusaqul arwahu ba'da qawliha min al-ajsad. Haka nan za a kora rayuka, a iza su, a sa su ga suna tafiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai su kayansa da ya ɗauka. Saboda haka duk ran da ka ga an ansa, komi girma ne da kake gani, komi muhimmanci ne da kake gani, mai shi ne ya anshi a to sai ka yi haƙuri. To a nan ya kamata wani abu da ya za ka ce mai wanda a hankali a hankali yana shigowa yana shigowa har ya shigo kuma yana so ya zama wani abu daban. Ana so a mai da shi al'ada. Da akwai ta irin ta daban, amma ta yanzu ta sha wayancan abu. Shi kenan mace idan ubanta ne, mace idan wani ɗan uwanta ne ko ɗan cikinta ko mijinta, haka matasa su ma idan babansa ne ko innarsa ce ko kaza ko mata ce ko wane, sai a kawai mutum wai shi na tsaye kawai ya dunkule ha kawai ana ku riƙe ku riƙe su a kan a zauna, sai yanzu ya yi da bashin da a kai shi ya ɗauke hankalin mutane kuma daga wancan mai girma da hankali, yanzu kuma ya dawo zai raba hankalin mutane, sai a kwasai da mota ana gaugawa a je a kai shi asibiti. To me yasa haka nan? Shin addinin musulunci ne ya ce a yi haka nan ko waƙa? Falillahi ma akhadha. Na Allah ne abin da ya ansa. Wannan rayuwar da Allah ya ansa ko ta wace tashi, kuma ya hika son ta. Shin idan ka yi abin da shari'a ta ce, shin kai baka huta ba, kuma baka ba sauran 'yan uwa hutu ba? Ka yi rashi, an tabbata mahaifi ne ko mata ko uwa ko wani mai kama da su. To lallai ka yi rashi, kuma ita shari'a ta san ka rasa.
To abin da kai shi an ka ce kai na farko da kai istirja'i, da an ce ma wanin ka ya ƙare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. In Allah ya so, duk wata fitina da a cikin wannan, Allah zai sauke maka ita. Sai an sauke ma ita ne, kai ma kana tsammanin kamar ba za ka iya ɗauka ba, sai kawai Allah ya taimake ka ka ɗauka. Duk abin da za a yi ma sai a ga dai abin bai, amma hawaye da za ka zubar saboda a sanadiyar haka babu laifi wannan. Amma ba yarda ka buɗe baki kai sai ka yi kuka da murya ba. Murya wayo na ya haka yau, to wani ya to gobe wani kara gobe wani ya tashi. Tun inda an kai to wa ka yin su ba Allah ka yin su ba. Kai haka kawai tsakaninka da Allah ka ga abin da ya duk waɗannan addini ya koyar da su. Saboda haka ba daidai ba ne a taƙaice bayan Allah abinda mutane sun ka ɗauko suna yi, da an ce wani mutum ya rasu sai kawai sai ya ƙire ya faɗi ko ina, mata haka. Wannan akwai ban haushi ciki, kuma alama ce ta jahilcin al'umma. Abin zan ban haushi bai iya manta wata rana kawai mace da ciki, babanta da ciki, tana iya a ran nan ta haihu ga alama, a kawai ta zo ta buge rairan a bainar jama'a. Wannan bai ne wannan akwai abin al'ajabi, akwai abin da ya kamata al'umma su lura. Mu wa 'ya'yanmu magana, mu wa matanmu magana, mu koya musu yadda za a yi. Ka yi magana mai ƙwari, ‘ya'yanka ne duka tattaro su da mazansu da mata. To idan na mutu, wanda duk ya yi kaza ya yi kaza, to wannan kurkusa ne, duk wanda ya haka daga cikin ku, to wannan shi baya so na, kuma wannan ni bai kyauta min ba. Ka ɗan misalta irin wannan misali saboda a samu sauƙi. Amma in kai kama bakinka an ka to an ka tafka tsaniya, to ba ka rasa gudunmuwar da ka yi a ciki, don ba daidai ba ne. Wasu sun ɗauka cewa in mutum in ɗa ko mace ko mata in ba haka nan sun kai wai ba mu son wannan. To ina magana so, in kana son sanyi ya rage, kana so ne amma wanda hika so ne ya ɗauki addini, to ba sai kai hankuri ba, kayan aro ne, aro an ka bayar. To a mai kaya a shi kaya, ba sai kai hankuri. Kuma duk sanda ya ɗauke su yanzu dai kai ka tabbatar da kayan da ya ɗauka, to sai ne sai ka haƙura ka je ka nemi naka. Saboda haka jama'a su taimaka ma kawunansu, su taimaka ma zuri'arsu. Ko an ko mayanka ya ce ba ko bai ce, ita dai shari'a ba ta yarda da a yi kuka ba, a yi raki wanda yake zai gwada cewa wannan mutum bai yi daidai ba ga wanda sun kasa abin da ake yi. To a kiyaye wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
آمين.
A saboda haka duk wanda ya mutu kuma ƙarshen su zai koma ne zuwa ga Ubangijinsa. A sai
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى.
Na'am.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Na'am. A kamar za ka yi tambaya ne, Shin shi wancan abin da ya faru gare shi a Allah ina dalili? Ce fala sadaka wala salla, ai bai gaskata ba, bai da imani. Ai lam yusaddiq bir risalati wala bil qur'an, bai gaskanta manzancin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sannan bai gaskanta alqur'anin ba. Wala salla li rabbi, kuma ya gama rayuwa ta bai yi sallah ba ga ubangijinsa. Wala amana bi qalbihi wala amila bi badani, zuciya ta bata ɗauka ba balle gaɓoɓi su aikata. Haka nan na kawai kamar da kai na iska a rayuwar duniya, shi kai gabas, shi kai yamma, shi kai kudu, shi kai arewa, shi sama, shi ƙasa, ko ina. Haka nan ina shi ya rungume duniya, ya kankame mata, ana ta ɓamɓara ya ki ɓamɓaruwa har mutuwa ta zo ta kwashe shi. Sallar ba ta sha mai kai ba. Ashe kaga sallah tana da muhimmanci. Ala saddaqa wala salla, bai gaskanta da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yi imani ba. Wala sallah kuma balle ma a same shi yayi sallah. A to wanda bai gaskanta risala ba, bai yarda da alqur'ani ba, to ina shi ina sallah? Automatically ba za a gan shi suna sallah. In ba an gan shi to ka ga sallah ita ma. Bai da imani. Duk sanda an ka buɗa sai an ambaci sallah. Sallah tana da muhimmanci, sallah tana da girma. Ya ku bayan Allah, wato a kiyaye sallah. Kuma kiyaye sallah a faɗa mana menene shi, ka santa da sharuɗanta, yadda kowane sharaɗi yake, da sanda zai iya gushewa da sanda ba zai gushe ba. In an taho wurin aiki da shi, wa ya za a yi aikin, ka sani. Ka san rukunan sallah, rukuni nawa gare ta, kowane rukuni ya za a yi shi, ka san wannan. Sallah tana da sunnoni ko tana da wajibai, to su nawa ne, kuma ya kowane yake, ya aka aikata da shi. Sallar nan tana da mustahabbai. Menene matsayin mustahabbi a cikin sallah? Shi idan ka yi shi ya kwalliya ne ga sallar? Idan baka yi shi ba ya kawo mata wani illa, ta ɓaci? Ya mai sallah lalle ne ya san haka. Mai sallah ya san haka. In ni bar kaza ne, ni a hukuncin barin kaza, ka san wayan. Sannan sallah tana da abubuwa da suke lalata ta. To suwa ne da suwa ne, ya za a yi su shiga su lalata sallah? Shi in ta lalace, ya wani irin lalaci, lalaci irin wanda yake matsala ce ta shirya da za a gyara, ko kuma ya ka san wa'annan. Idan ƙabliya ko ba'adiyya ta faru, ka san ya za ka yi. Ni an ƙabliya, ni an ba'adiyya. Mina ne ake rasawa a cikin sallah a ce ka yi ba'adiyya ko ka yi ƙabliya? Mina ne? Ya kamata ka san su. To ma damar baka san su ba, to ka tabbata da cewa akwai aiki mai girma tare da kai game da wannan sallah. Kuma ayyuka ne masu yawa. Ayyukan sallah suna da yawa. Sai kuma an ba da lokaci da kyau, an je an halarci malamai masana sun yi bayani, sun kwatanta ma inda ma sai an kwatanta ma a kwatanta yi kaza. Dukkan harka ta addini da ka sani, ba wai kawai ɗiba ne aka yi ba a yi don kaga ana yi ba, a yin haka. Saboda haka sallah tana da muhimmancin gaske. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adyahu. Inda duk ka ga mutum na wasa da sallah, to ka je ka dubi duk ayyuka ne na addini ba ɗan ƙwarai ciki.
Ba na ƙwarai, komi komi birin birin na aka birin ne ya ta kawai aka yi. Da ya buɗe baki kana gane akwai matsala ya wuce. So a yi ƙoƙari a kyautata ne. Wannan karance-karance da ake karantar da kuna zuwa mu zauna da saboda a yadiya mu da wannan abubuwa, a yadiya mu su. Wani in ba haka ba a samu wata dama ce. Kuma nan yadiya ma kawai ne aka yi kaza hanyar nan bai isa a bayyana maka komai. Allah ya samu gane.
ولكن كذب وتولى.
Na'am, walakin kazzaba wa tawalla, sai dai bai tsaya bai gaskata ba, bai yi sallah ba, sai dai me ya kai shi haka? Kazzaba, ya ƙaryata. Kazzaba bin rasul, ya ƙaryata manzon nan da an ka aika wa bima ja'a bihi, da kuma abin da ya zo da shi, shine alqur'ani. Wa tawalla, kuma ya juya baya. Wa tawalla an da'ati wal iman, ya juya baya, babu imani, babu kuma da'a, babu aikin da shi duk aikin da Allah ya ce yi kaza bai, saboda dama ya ɗauka duk so da aka ɓata mai lokaci, shi ina ga lokacin da zai kaza zai kaza sallah ku je can ku ta yi wutar da haka babu imani, babu wani aiki na da'a, duk ya juya musu baya.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Na'am. Sun mazahaba ila ahlihi yatamatta. Sannan duwan ga abin da yake kawai bayan su ya tafi zuwa ga iyalinsa, yana tahiya yana taƙama, ya tabakta wa yaktal fi mishyati iftikharan bi dhalik, yana taki guda guda, yana daga kafa shi ne ya yi wurin mata ne, ya yi wurin ya'ya ne, ya yi wurin danginsa, ya yi wurin jama'a, yana takama, suna ganin shi kamar shi za a ji zai ka shi na takama. Daga nan
أولى لك فأولى.
Na'am.
ثم أولى لك فأولى.
Na'am, aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula, ai walikal wail, ai azaba tana jibintarka. Aulaka Allah ma takrahu, Allah ya jibintan ma da abin da baka so, ya jibinta maka shi. A ya takarrar alaika zalika marratan ba'da marra. To wannan abin da an kalli zintan ma an kallaka ma shi da baka buƙata yana nan wani lokaci bayan wani lokaci. Aula laka, azaba ta tabbata gare ka tun da waccan ita asifarka. Sun ma'aula laka fa'aula, sannan kuma azabar tana nan tare da kai, kuma ita ta dace da kai a lokaci bayan lokaci, daga nan har a koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan mutum ya samu shaida muguwa. Me ya kai shi ga can? Saboda ya ƙi yin imani, yana ƙaryata gaskiya, yana wulaƙanta masu ribanta, a bayan sallah, ba shi kaza, duk wani aiki na ɗa'a ba bai gaban shi. Abinda a gabansa duniya. Shi na iya shi share dogon lokaci, shi na cin shi na ya nuna a cikin gulbin duniya, ya noce shi watanni bai zo mata ne ba su gan shi ba, ya'ya ne ba su gan shi ba, wasu abokanin arziki ne ba su gan shi ba. Shi na can can kuma banda sharholiya babu abin da yake. Kaga wannan rayuwa Ba rayuwa ba ce ta kirki. In ka kalla za a ga wasu jama'a a zahirin su haka suke. Allah ya gafarta mana. Sai
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
A ya sabon insanu an yutraka suda? Shin shi mutum yana tsammani a ƙyale shi sudan, hamalan, wala yu'maru wala yunha, a ƙyale shi ba a cewa yi kaza ko ba a cewa shi bar kaza, haka kawai ya zama sagaga kamar sakakkar dabba? Shi haka yake tsammanin da an Allah ya kero shi ya haɗe shi a ban ƙasa kawai a haka, wala yuhasabu wala yu'aqab, ba za a yi mai bincike ba, ba za a mai hisabi da ayyukan da ya ba, kuma ba za a yi mai azaba ba, duka kawai haka ya ɗauka. Shi yasa duk abin da ya ga dama shi ya kai. Shi mutum yana zaton haka. A wallahi kowane mutum Allah da ya yi shi, jinsin ɗan adam da na aljani, Allah ya faɗi dalilin da yasa ya kawo shi a duniya. Wa ma khalaqatul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na'am.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Na'am. Mahallin shahid a cikin waɗannan ayoyi shi ne wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsin mutum ba ko aljani illa liya'budun, ai bi ma'ana illa liyuwahhidun. Na halicce su ne, na aje su a ban ƙasa kaɗai don su yi min bauta, kuma su kaɗai tare da wannan bauta. Ma uridu minhum min rizqin. Daga cikin manuhohin da ya sa ni kawo su, ba magana cewa na kawo su ne don ina son su arzuta ni. Allah bai da buƙata wani ya shi da shi kawo mai. Ni ne ko kai da muke rayuwa muke buƙatar wanda zai mana, amma Allah ya ishi kansa. Bai da wannan buƙata, buƙatar da yake so a bauta. Ka yi kaza ka baka, Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a baka, manzon da ya aiko ya yi bayani tiryan tiryan, dalla dalla, Allah ya yi bayani. Duk wani abin da zai zo wato ya kusata ku zuwa ga Ubangiji, ya sababar da shigar ku a cikin samun rahama da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi, kuma ya ce ku yi shi. Duk wani abin da zai zo muku matsala a rayuwar duniya ko lahira, matsala ne, kuma ya bayyana muku abin, kuma ya ce a hir ka shirin ya ce a bari. To sai saboda haka komai an bayyana abin da kaga duk baka sani ba, to kuma akwai wasu masana da sun san wannan abin, ka je can wurin ka nemi sani. Ma uridu minhum min rizqin, ba ni nufin su samo min wani arziki, balle in an zo lahira cikin a'azar, cikin uzurori da za ka iya shi hidawa Allah da barin wa ta'ala, cewa abin da Allah abin da yasa ban tsaya ni imani ba ko ni tallace, ko abin da yasa ban tsaya ni sallah ba mai kyawu, ko kaza, ko ban yi azumi ba, saboda ina ce ina da arziki. Ka san duniya mai Allah ka sani duniya ba ta zama sai da kuɗi. Wannan fafutukar da nika yi ai shi ne yasa ban samu dama ni kammala abubuwa. Ba ka da dama ka ce ba Allah haka bai yawa na. Amma nan ba yana gwada cewa a'a ba za ka nemi arzikin ba, a'a ka nema, amma neman arzikin kada ya zamo sababin da za ka yi fatali da addinin Allah. Babu ruwanka da addini, ba ka sallah, babu ruwanka da komi, haka yi sai wanda ka ga dama. To ba don wannan ba ne. Wa ma uridu an yut'imuni, Kuma ba ni nuhin su mutanen jinsin mutum da aljani su nemo min abinci don su ciyar da ni. Ba kamar ni da kai ba ne. Mun aihi 'ya'ya da sauran abokanin zama da ma'amaloli suna taimaka mana in mun kai wani yanayi. Yanzu da kai kai samuwa a ci, yanzu kuma Allah ya baka baya, to sai ka huta don ka kai inda ya kamata ka huta, su ma su kawo ka ci. To dama a yi ma'ana haihuwa ke in ka gajiya su kama. To duka Allah baya gajiya, Allah ba ruwa ne da wani. Bale ka ce wurin neman abinci can lokaci ya ƙure min ban samu dama ne kaza ba ka da bai cikin dalilai da zaka wada ba. A ka nemi abincin da Allah ta kuna kallon alal nas, don ka a waye gari ka zama liability, ka zama wato matsaloli ga al'umma. Ko yin shiga kan dan kana gaggawa ga da su ai nan da rana da ka aika ka ga jerin garaken da zai sai ka mushi kafin yi kare duk me ya kai ka waɗi nan, ka waɗi ƙarya wani lokaci, ka waɗi menene, ka yi ƙarfi don ɗai a baka wani abu, ya zama baka da rayuwa sai wannan. To kaga wannan ƙasƙanci ne. Saboda haka ka fita ka nemi na kanka ta hanyoyi na halal da shari'a ta ajiye, babu laifi wannan. Ka rage wa kanka aiki, ka rage ma abokanka aiki, ka rage ma mutane ganin laihinsu, kai ma su rage, ya rage maka su bar ganin laihinka. Ka zo kan gama ga yau, gobe ka koma, jibi ka koma, kullum. Ka san wasu ba su da azanci, ba su da waya. Wani shi kenan tun da dai yana zuwa ana ba shi kenan ya wai. To Allah ne shi ke ta son kullum a kai inda yake a roƙe shi, babu ƙanƙamtawa. Allah yana so haka, daɗi yake ji. Amma dai ɗan adam ka yi hattara, ɗan adam ka yi hattara, ka bi a hankali, kar ka cika roƙo, za a rena ka. Dan nesa in an ka tsinkai ka ga kanan sai a dinga wacewa. To ga ɗan hindu daga na ya zo. Aka sa yi ma lambobi da jan lamba da yan baƙan lamba haka bai da ganin ka bai na ka ya cika roƙo. Shi kullum shi ne san babu ba ɗan abin duniya haka nan shi ne. An baka yau, gobe an baka, shin baka hankuri kai ko wani ya toshe sai a bai sai dai kullum kai. To shi irin waɗannan mutane za a ga in sun zo so 1000 kana ba su, rada sun ka zo ɗaya baka ba su ba, yanzu za su zarge ka. To Allah ya sauke.
Amin.
Saboda haka Allah ma'abocin arziki ne, kuma Allah mai ƙarfi ne da ƙarfin baya ƙarewa. Saboda haka ɗan adam Allah ya yi ka don ka bauta mai, to ka bauta ma Ubangiji ka gwargwaron ƙari. Sai
ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Na'am. Na'am. To hai.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Na'am. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Shin shi mutum nan Allah yana faɗa mutum asali ne, ko mutum na farko ko mutum na biyu. A mutum na farko shine Annabi Adam. Alam yaku zalikal insan qitratan min maniyyin yura fil rahim. Shin shi wannan mutum kai da kake saurare, ashe asalinka bai zamo ɗigon maniyyi ba ne wanda yake ana jefa shi a cikin mahaifa? Wai saboda ka rage ɗaga kafaɗu, kana ɗaga hanci, kana busa iska, kai aka wa kaza, to kaiwa kai aka wa kaza, to kai wane ne? Da kai da an kawa da wancan da kai maka duk abu guda ne.
Ashe bai zamo asalinsa digon maniyi ne ba, wanda yake ana jefa shi a cikin ma'aifa, wanda gobe da su in ka hito an haga ne shi gare ka jin haka yi duniyar kamar ta ɗan bace, duk kana jin takura, kyama kake, ba ka so a gani. To shi ne asalinka. Saboda haka ka rage daga kawato kamar tsohon fitilar ƙwai. Ka rage, wallahi kai ba kowa kake ba. Wanda duk waɗanda da ka faru da halin kaji kana ta zama su da kawaɗu da kai da su asalin ku ɗaya ne. Daga nan sun makana alaka ko?
Na'am.
Sannan bayan haka daga wannan maniyin ya yi kwanakin da yake yi a cikin bayan haka, bayan da hadisi tabbatacce yake tabbatar da matakan halittar ɗan adam. Yana cikin, yana mani a cikin mahaifar uwarsa mai kwana 40 haka da ba ne. Allah yana son a halicci ɗan adam da shi. Daga nan bayan wannan kwana 40 sai a maishe shi jini, ya koma saren jini, ita ce alaƙa. Sun makana alaƙa, sannan sai ya kasance kuma saren jini. A shine ya ce fa khalaqa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi daga mani saren jini, sai aka mai da shi tsoka, daga tsoka aka mai da ita kashi, sannan bayan kashi aka lulluɓe shi da tsoka, aka rufe shi, aka busa masa rayuwa. In namiji Allah yake so a fitar, ya fitar, in mace haka nan, in su biyu za a halitta da wannan a ciki, a halicce su. In duk maza ne, Allah ya haka nan, in duk mata ne, Allah ya musu haka nan, in namiji ne da mace sai a garwa. Fa khalaqa, sai ya halicci abin da yake so. Haka Allah zai mataki mataki. Fa sawwa, sai Allah ya daidaita shi. Fa adalahu wa kammala nash'atahu. Daga nan bayan an kammala shi kenan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da girmar da shi. Wa nufikha fihi, bayan an busa masa rayuwa, sai Allah ya ci gaba da girmamar da shi, a ta girma tsawon wata 9 aƙalla, ko kuma aksara, mafi yawanci wata 9. Amma wani lokaci aka haihuwa da wata 6, wani lokaci a wuce bakin abin da Allah ta'ala ya so. Mai ɗaukar tana ta ɗauke da shi, sai ran da Allah ya so ya fito, sai ya fitar da shi. Kuma a wannan lokaci Allah yake fitar da shi, sai ya to salon ado a yayin shi lafiya. Ba ko su dalilin da ba za a haihuwarsa ba, shine sai a tafi wurin masana likitoci, sai a ce to wannan abin da a maslaha a ciki, a fasa matan da a ɗebo, a taimaka mata, a taimaka mashi wanda zai fito. Saboda bincike na kiwon lafiya ya tabbatar da ita dai ya bar da shi ba za ta yi haihuwa ta sai dai a yi ma musu. Sai ce to ya halatta sai a fasa ta a ɗaya. In ba don haka ba a wuce na a shi kenan gashi ya zo a duniya. Faja'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha. Daga nan Allah sai daga wannan mane Allah ya sanya dangi guda biyu, ma'aurata, da namiji da mace, min nau'in insan. In mace mace, in namiji namiji, in mace da namiji, mace da namiji, ɗai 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 ne. Haka Allah zai, in ya so a yi tawaye kuma sai a yi, in ya so a yi triple kuma sai a yi triple. Inda ana jin mata wani ta samu a yi uku, wata a ce ta huɗu, har da biyar, duk mace guda. To kaga a wannan duk aikin Allah ne. Azzakar wal unsa, namiji da mace. Haka duk abin da ka gani aikin Allah ne, shi ke wannan. Kuma daga asalin daga digon mani ne.
Idan an ɗauki su bani Adam, in an koma kan shi Adam kansa, to ai farko da Allah ya halicce shi daga laka ne, sannan ta koma wani mataki na lakar, min hama'in masnun, lakar ce an cima ta har ta fara bashi bashi. Daga nan min salsalin aka yi shi a cikin busasshiyar, ya koma busasshe. In an bugi, ai an bugi wannan takan ba da wani sauti daban, kwar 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 tana tsawa. Allah ya aje shi a wannan yanayi. To daga gare shi duk ‘ya'ya ne da sun kato, to ta wannan fuska su kuma suka bai Allah ya halicci daga digon mani. Saboda haka asalin ɗan adam da na farkon da mataki na biyu ɗan adam ya ne. Kuma abin da za mu gani a gaba kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala a surar da take biye da wannan insha Allah. A alaysa zalika alladhi ansha'a hadha al-khalq al-badi' wa qaddara alayhi? Shin shi wannan da ya yi wannan halitta ya girmar da ita a cikin wani tsari wanda ya gaji yadda ɗan adam yadda zai yi shi, shi wanda ya yi wannan aiki ashe bai zan mai iko ba a kan sake halitta wannan mutum? Bi ƙadirin ala an yuhyil mauta, ashe alaysa zalika bi qadirin, shi wanda ya aikin nan shin bai zama mai iko ba ala an yuhyil mauta, akan Allah ya sake rayar da matattu wanda sun ka mutu, Allah ya sake halitta su a tayar da su. Yu'idul ajsam bil ba'si kama kanat alaihi fi dunya, kamar yadda jikin nan naka yake, shi Allah da ya yi ka can tale-tale ya kai ka hannun shi, yanzu duk wannan bai zama wahala ba, sai sake mai da shi shine zai zama wahala. Idan aka duba wannan shine ahwan min ba da ilinsa, ya yi sauƙi komar da shi bisa ga a ce an ƙirƙire shi babu shi. Farkon shine da wahala, farkon da yake da wahala. Ashe Allah Tabaraka wa ta'ala a shi yana so ya gwada maka musun da kake yi, kana cewa kana ganin mamaki don ɗan adam ya mutu ya koma a cikin ƙasa. Asalin shi uban ubansu ba ƙasa ba ne, ai ƙasa ne. Allah ya bayyana, ai daga ƙasa an kai shi. Mataki na biyu, sannan kuku an kai ku da abin da aka bayyana. Saboda haka don ya koma ƙasa ai bai da matsala, ai ƙasar ta Allah ce, kuma shi ya sa abin da ta canye cikin wannan halitta. Don haka zai ce ta dawo da shi kuma ta dawo da shi. Sai a haɗa mutum kamar yadda yake a duniya, shi na tafiya da ƙafafunsa da komai tsaf tsaf da halitta ne, sai a mai sai a haka sai fuskanci hisabi da mi da mi kai a duniya, ga shi nan tsaye, ga ayyukan, ga rahoton mala'iku, ga littafansu an ba su a hannayensu, waɗanda hannunsu a dama, littafansu a dama, waɗanda littafansu a hagu, ga na mala'iku, ga ƙafafu ne, ga hannuwa ne, ga wani jiki ne, ga harshe ne, ga wane ne, ga sunan, ga ido, ga ji, duk waɗannan masu shaida na a kai. Duk Allah ya yi wannan. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya yi imani, ya yarda da Allah. Duk abin da ka gani Allah ya ce yi kaza, shi Allah ya san za ka iya wannan aikin. Kuma da ƙarshe idan ka samu wata matsala ya sani in ba ka iya cika abin yadda yake, kuma an sassauta ma. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba ya dora wa wata rai abin da ya ƙarfinta, sai dai bakin abin da take iya shi Allah ya aza mata. Duk halin da kake ciki Allah ya yi ka sani, kayan ka shiga shi Allah shi ya san za ka shiga. Saboda ka imani shine babban al'amari. Ya ku bayan Allah, wato a yi imani da Allah kuma a yi mai a yi ɗa'a gwargwadon hali kamar yadda ya ce, Sannan a nisanci abubuwan da Allah ya ce a nisance su. Wannan duk wanda ya kiyaye haka, to bai da matsala tsakanin shi da Ubangijinsa. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda ba za su samu matsala ba ko kaɗan tsakanin mu da kai.
Amin.
Allah, dukkan abin da muka yi na kurakurai, Allah kai ne mai gafara, Allah ka gafarta mana. Kai mai gafara ne. Girman laihin mai laihi, Allah baya buwaye ka kau da kanka ka gafarta ma bawanka. Allah ka gafarta mana.
Amin.
A shi ake buƙata gare mu, balle ma cikin waɗannan kwanuka ko daruruwa da muke rayuwa a cikinsu, ana ƙara kwaɗaitar da mu cewa mu yawaita istighfari, mu koma ga Allah. In mun ka dace a cikin wannan kwanukan da muke rayuwa, mun nemi gafara Allah kuma ya ansa ya gafarta mana, wallahi mun dace.